Musabaka. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Manya da yara ba warewa, yau ga shirin ku mai wayarwa don ci gabanmu mai dorewa domin mazan mu kai har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Ta shafi dukkanin fannonin duk rayuwar mu har addini har ma da ilmukan zamani domin samari har 'yan mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Masu kallon Afirka TV 3, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a duk faɗin inda kuke. Barkan ku da warhaka, barkan ku da sake saduwa da mu a daidai wannan lokacin cikin shirin naku na Fagen Gasa. A karo na biyu kenan muke haɗuwa da ku cikin wannan shirin na Fagen Gasa a duk ranar Laraba a daidai wannan lokacin, inda a makon da ya gabata aka fara shi kuma jama'a da dama sun miƙa gudunmawarsu a ciki da waɗansu da suka karɓi waɗannan tambayoyin nan namu da suka ba da amsa a ciki. A yau ga mu a karo na biyu inda za mu buɗe muku lambobin wayoyinmu domin ku kira mu ku zaɓi lambobin tambayoyin da za a karanta muku har mu ji amsan daga gare ku. Sai kuma akwai lambobin wayoyinmu da za su bayyana akan akwatin talabijin da kuke kallo. Kafin dai a buɗe ko kuma mu fara karɓan wannan kiraye-kirayen naku, zan karanto muku sunayen da suka dace da wannan amsoshin a makon da ya gabata. Na daidai muna da a nan ƙasar Sudan kenan Muhammad Ibrahim, daga ƙasar Najeriya muna da Usaina, akwai Usaina daga Najeriya, kuma Adam daga ƙasar Libya, da Yusuf daga ƙasar Saudi Arabia, da kuma Malam Rabi'u daga ƙasar Libya, Hallo Suleiman shi ma daga ƙasar Libya, da kuma Yusuf Hallo daga ƙasar Sudan. Sai kuma na ƙarshe kenan da muka kira Yusuf daga ƙasar Sudan. Sai a yi gaggawan tuntuɓanmu akan lambobinmu da za su bayyana akan screening ƙinmu domin ku zaɓi lambobin tambayoyin har mu karanto muku da waɗannan tambayoyin har mu ji amsan daga gare ku. Muna da tambayoyi daga 1 har zuwa tambaya guda 20, inda mutum zai iya zaɓen lamba na 1 ko kuma daga lamba na 20 har zuwa na 19 ko kuma 15, duk yadda ka zaɓa dai muna shirye domin mu karanta maka wannan tambayar har mu ji amsar daga gare ku. Kuma tambayoyinmu kamar yadda masu kallonmu suka gani a makon da ya gabata, ba wata tambaya da take da dogon tunani, duk mun kawo su daidai yadda mutanen suke buƙata, kuma an zaɓe su ne akan shawarwarin masu kallonmu. Inda a makon da ya gabata haka nan mun ka karɓi kiraye-kirayenku da masu ba da amsoshi kenan akan wannan tambayoyin. An samu waɗansu da suka sake kira akan waɗansu tambaya da aka an riga an zaɓe su amma ba a faɗe su daidai ba, an ba su damar a maimaita musu su ba da amsa. To a wannan makon mun tsaye da wannan domin farawa ne muka ɗan ɗaga ƙafa domin jama'a su samu musharaka. Lamba ce wadda aka zaɓa, an karanta tambayar, idan amsan ba ta yi daidai ba za a wuce wannan. A yi ƙoƙari dai a tuntuɓe mu, Allah kuma ya ba mai rabo sa'a. Shirin na Fagen Gasa shiri ne wanda yake ɗaya daga cikin manufofinsa. Kafin ina da Malam Muhammad Rabi'u akan waya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Assalamu alaikum Malam Rabi'u.
Wa Wa alaikum salam, barka da.
Barka, Malam Rabu, daga ina ne?
Rabi ne daga Najeriya.
Daga Najeriya. Bismillah Malam Rabi'u, daga Najeriya ina ne kake?
Eh, daga ina Najeriya a Kano.
Ina?
Eh, Kano.
Kano. To bismillah Malam Rabi'u, za ka iya tambayan lamba domin in karanta maka tambayar.
15. Na ɗauki 15.
Nawa?
15.
15?
Eh.
Na'am. To tambaya na 15, manzo sallallahu alaihi wasallam yana da ‘ya'ya da yawa. Nawa ne ‘ya'yan manzo sallallahu alaihi wasallam?
Yana da ‘ya'ya guda bakwai.
Masha Allahu, Malam Rabi'u daga Kano, ka dace da wannan amsan, Allah ya bada sa'a. Mun gode.
Na gode sosai. Tsarin yana da kyau.
Masha Allah.
Na gode sosai ne.
To masu kallon mu. Alaikum salam, Malam Rabu daga Libya. Salamu alaikum.
Hassan, Malam Hassan.
Salam.
Hassan, salamu alaikum. Hassan Gambo ne daga Libya.
Wa alaikum salam. Maimaita sunan kamalan.
Hassan Gambo ne daga Libya.
Muhammad?
Hassan Gambo.
Hassan Muhammad min Libya.
Hassan Gambo, Hassan.
Hassan Gambo.
Hassan Gambo daga Libya.
Eh, Malam Hassan Gambo.
Eh.
Bismillah, za ka iya tambayan lamba domin in karanta maka tambayan.
Akwai tambayan da na wancan satin, lamba 2.
Akwai? Malam Hassan, kana tare da mu?
Eh, ina tare da ku insha Allah, ina jin ku.
Kaɗan ɗaga muryarka, ka ce wanne lamba ka zaɓa?
Lamba biyu wancan satin da ya wuce na
Ba ma maganan wancan satin, a cikin wannan satin akwai tambayoyi daga 1 har zuwa 20 banda na 15, za ka iya zaɓen lamba.
To ku bani lamba 2.
Lamba na 2.
Eh.
To Malam Hassan Gambo, a wace rana ce aka gabatar da shirin, a wace rana ce ake gabatar da shirin Afirka a yau?
Ake fara shirin Afirka a yau.
A wace rana ce ake gabatar da shirin Afirka a yau a nan gidan Afirka TV 3?
Ranar Laraba ne.
To Malam Gambo, ranar Laraba ita ce yau, kuma ga mu a cikin shirin fagen gasa. Muna tare da Malam Abdullah Muhammad daga Najeriya. Salamu alaikum Malam Abdullahi. Wayan ya katse tare da Malam Abdullah. Malam Hassan Gambo da ya yi magana akan tambaya a sati da ya gabata, to kowane sati da nasa tambayoyin kuma da nasa yanayin tambayoyin. Don haka ba ma maganan makon da ya gabata, sai a yanzu yadda muke ciki mutum zai iya kira domin mu karanta masa tambaya kuma mu ji amsan daga gare shi. Ya zaɓi tambaya na biyu mai lamba 2 kenan, a wace rana ce ake gabatar da shirin Afirka a yau? Ya ce ranar Laraba ce, kuma ba ranar Laraba ba ce ake. Salamu alaikum Malama Hauwa daga Najeriya. Wayan ya katse da Malama Hauwa. Shirin Afirka a yau shiri na kullum kullum ne na kowane mako da ake gabatar da shi, a duk ranar Lahadi ne ake gabatar da wannan shirin. Malam Hassan Gaba ya zaɓe shi amma bai dace da wannan amsan ba, ba ranar Laraba ba ce, ranar Lahadi ne ake gabatar da shirin Afirka a yau tun daga ƙarfe 10 na safe agogon Najeriya da Nijar har zuwa ƙarfe 12 nan ake gama shi. Malam Yusuf Dawud daga Libya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ayin lafiya malam.
Lafiya lau, Malam Yusuf.
Alhamdulillah.
Ya kake ji da wannan shirin namu a karo na biyu?
Na masha Allah, Allah sa albarka, gaskiya muna jin daɗin sa.
Amma masha Allah. To zaka iya zaɓen lamba domin in karanta maka tambaya, Malam Yusuf Dawud.
Ina son lamba 3.
Lamba ta lamba 3. To, menene sunan sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tare da kafiran Makka? Menene sunan sulhu wadda ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wannan sulhun tare da kafiran Makka?
A fuke ta bani ta 5 mu gani.
Damar tamu wadda muke bayarwa guda ɗaya ce, Malam Yusuf Dawud. Mun gode da wannan ƙoƙarin. Malam Idris daga Sudan, salamu alaikum. Mun rasa wayanmu da Malam Idris. Dama guda ɗaya ce muke bayarwa domin mutum ya zaɓi lamba makaranta masa tambayan. A kira ɗaya kenan mutum yana da daman a karanta masa ko kuma ya zaɓi lamba ɗaya domin a karanta masa tambaya har ya ba da amsa. Idan bai samu ba da amsan cikin wannan damar ba, to ya gwada wata daman kenan ba wannan ba, kuma Allah ya ba mai rabo sa'a. Masu kallon mu kuma ka a yi jinkiri, duk tambayoyin daidai suke da abin da kuke ji kuma da kuke karantawa na yau da kullum daga nan Afirka TV ko kuma a makarantu ko kuma a masallatai inda kuke jin wa'azi da karatuka. Malama Amina Hussaini daga Najeriya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malama Amina, a wani gari ne kike a Najeriya?
Abuja.
Abuja, headquarter. To, ya kike ji da wannan shirin namu na fagen gasa?
Muna jin daɗi ƙwarai.
To, masha Allahu, za ki iya zaɓen lamba domin in karanta miki tambaya, har na ji amsa daga gare ki.
Lamba na 7.
Lamba na 7. Wai wacce sura ce aka fara saukarwa a Alƙur'ani?
Surat Ikra.
Masha Allahu, suratul Alaq kenan, Iqra, haka yake, Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ita ce aka fara saukarwa da manzo sallallahu alaihi wasallam. Kin dace da wannan amsan, mun gode. Malam Ibrahim daga Nijar, salamu alaikum. Bint Yar Ibrahim kenan, Binta Ibrahim daga Nijar. Salamu alaikum. Amma alaikum salam. Binta Ibrahim, bismillah, ina jinki. Za ki iya zaɓen lamba domin in karanta. Na'am.
Tambaya ta farko.
Tambaya ta farko, lamba 1 kenan. Wacce sura ce take Na'am.
Lamba 1.
Sai ki ji tambayar. Wacce sura ce take daidai da kwatan Alƙur'ani? Idan mutum ya karanta shi so ɗaya take kamar ya raba Alƙur'ani guda uku ne ya karanta shi a lokaci ɗaya. Wacce sura ce wannan?
Suratul Ikhlas.
Surat? Ban ji ba? Surat?
Ikhlas ce.
Ikhlas, masha Allah. To, mabruk, masha Allah, haka yake mutum idan ya karanta suratul Ikhlas, wadda ita ce bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Wala lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ita ce wadda mutum ya karanta ta yake daidai da kwatan Alƙur'ani, ko kuma ya karanta shi sau uku kamar ya karanta Alƙur'ani gaba ɗaya. Abu ya yi kyau, masha Allahu, Allah ya ba mai rabo sa'a. Malama Amina binti Ibrahim. Fatima daga ƙasar Saudiya, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa Malama Fatima, ya kuke ji da wannan shirin namu ne na fagen gasa a wurinku?
Wallahi saraha mun yi farin ciki da shi sosai, kuma muna hubba ina hubba musabaqat, yani akwai ina da television a madarasa, akwai ina hubba musabaqat irin wannan diniya, thaqafiyya, islamiyya, ijtima'iyya, tarihiyya, marra ina hubba musabaqat.
To masha Allah.
Sosai mun ji daɗi da wannan musabaka.
Na'am. Malama Fatima, za ki iya tambayar lamba domin karanta miki tambayar.
طيب، 5.
Tambaya mai lamba 5. Wani sahabi ne aka ambaci sunansa a Alƙur'ani?
Zaid bin Haris.
Masha Allahu, masha Allahu, tabarakallah. Abu ya yi daidai, mun gode da wannan amsan kuma kin dace da shi, Allah ya baki sa'a.
Amin ya rab, shukran.
Masha Allah. Malama Fatima daga ƙasar Saudiya kenan, sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ambaci sunan shi a Alƙur'ani ƙarara kamar yadda yake, falamma qada zaidun minha wataran. Kuma za mu iya tunatar da masu kallon mu za su iya kallon wannan shirin namu a kan Facebook kai tsaye kenan, inda za su tuntubi Africa TV 3. Malam Ismail Idris, salamu alaikum, daga nan ƙasar Sudan. Malam Ismail Idris, Sudan.
Alo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam, yana son tambaya ta 5.
Tambaya ta 5 an riga an ba da amsanta, kana da daman ka zaɓi wata lamba.
Ba ni ta 6.
Ta 6. To, ana kiran wata jiha a Najeriya da birnin Shehu. Wace jiha ce wannan? Wayan ba ya katse da Malam Ismail Idris daga nan ƙasar Sudan. Tambayar da ya zaɓa ta namba 6 ce, ana kiran wata jiha a tarayyar Najeriya. Malam Hassan daga ƙasar Libya, salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Hassan, bismillah, kana tare da Africa TV 3 a cikin fagen gasa. Ya kake ji da wannan shirin?
Wallahi ina farin ciki wannan shirin, wallahi ina farin ciki insha Allah, ina taya kuma murna kuma Allah ya saka muku da alkhairi.
Amma masha Allah. To Malam Hassan, zaka iya zaɓen lamba domin karanta maka tambayan.
Insha Allah bani lamba 3.
A baka lamba 3, an riga an ba da amsanta, zaka iya zaɓen wani lamba.
Insha Allah bani lamba 8.
8?
Eh.
Na'am. Tambaya mai lamba 8 yana cewa wani sahabi ne ya fi kowanne sahabbai rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani sahabi ne ya fi kowanne sahabbai rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Malam Hassan, kana tare da mu?
Na'am.
Na'am. Ka ji?
Eh, na ji tambayar na, amma malam gaskiya fi sabilillah ban sani ba, fi sabilillah.
To masha Allah, Allah ya sanar da mu.
Eh.
Mun gode Malam Hassan daga Libya.
Ba matsala, na gode, saboda ka in ji an faɗi abin da ba shi ba haga ba.
Haka yake, masha Allah, mun gode sosai. Malam Ismail da Idris da ya zaɓi lamba na 6 mun ci. To Malam Suleiman daga Najeriya, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, a wace jiha kake ne a Najeriya?
A Niger State.
Kebbi.
Sabon Sai Toll Gate.
Masha Allahu. Ya kake ji da wannan shirin namu na fagen gasa?
A Niger State nake, a Sabon Sai Toll Gate.
Niger, masha Allahu. To kana da daman ka zaɓi namban tambaya domin in karanta maka shi.
Alhamdulillah, gaskiya wannan ina jin daɗi sosai ba kaɗan ba.
Masha Allahu. Ka zaɓi namban tambaya.
Na'am, a bani namba na 8.
Lamba na 8, An bayar da shi, za ka iya zaɓen wani.
Ok, to a bani na 11.
A baka na 11. Malam Suleiman, akwai masallatai guda uku masu alfarma a duniya.
Na'am.
A wani garuruwa suke ne waɗannan masallatan?
To, na farko dai akwai wanda yake a birnin Makka.
Sai ka ɗaga muryarka.
Akwai na farko wanda yake a birnin Makka.
Masha Allah.
Wato harami.
Harami birnin Makka. Malam Maina Muhammad daga Najeriya. Salamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum salam.
Masha Allah. Malam Maina, a ina kake ne a Najeriya?
Borno State.
Borno State. Wayan namu ya Malam Maina Muhammad daga Borno State, kuma wayan namu ya katse da shi. Masu kallon mu, sai ku jira mu, za mu je hutun rabin lokaci domin mu sake dawo muku mu ci gaba da shirin Fagen Gasa. Ka ai nisa, muna nan tafe.
Don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. So kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Domin sanin hukunce-hukuncen addinin musulunci, ku kasance da shirin Fatawa na Afirka TV3 kai tsaye, wanda zai riƙa zuwa muku a ranakun Lahadi, Talata, Alhamis da misalin ƙarfe 9:15 na yamma agogon Najeriya da Nijar, wanda ya yi daidai da ƙarfe 11:15 na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
Idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Maso kusa ga shirin fatawa.
Wata neman ilimi ko tambaya akan ilimi ga abin da baka sani ba yana da mahimmanci.
Daga malamai na addinin musulunci masu haske gari.
Ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da gobe.
Domin gina al'umma da lalubo hanyoyin ci gabanta, ku kasance da shirin Dandalin Matasa a kowane mako. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan abubuwan da suka shafi matasa tare da lalubo hanyoyin magance matsalolin da suke damunsu ta hanyar gayyato 'yan uwanmu matasa mu tattauna da su a cikin shirin. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da Afirka TV3 take kawo muku shi a kowane mako ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:15 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya yi daidai da ƙarfe 10:15 agogon Makkatul Mukarrama. Afirka TV3, haske leƙa gidan kowa. Afirka TV3, a sha kallo lafiya.
Hannun matasa, ya mazajen gobe, ya ku zuciyar umma.
Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma.
Masu iya magana kan ce ciwon ya mace na ya mace ne, mai ɗaki shi ya san inda ɗakinsa yake masa ruwa. Bayan shirye-shirye da dama da wannan tasha taku take gudanarwa akan abin da ya shafi 'yan uwa mata, a halin yanzu mun gudanar muku da shiri na musamman mai suna Dausayin Mata, domin ku tattauna a tsakaninku kai tsaye a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8:15 na dare agogon Najeriya da Nijar, wanda ya yi daidai da ƙarfe 10:15 na dare agogon Makkatul Mukarrama.
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin naku na yau da kullum, Fagen Gasa. Har yanzu dai muna jiran kai tsaye, muna jiran wayoyinku domin mu zaɓa muku lambobin tambaya, mu karanta muku, mu ji amsoshin daga gare ku. Kuma za ku iya kallon wannan shirin akan Facebook ta kai tsaye a Africa TV 3 akan Facebook. Za mu ƙara tunatar da ku inda duk wanda ya dace da tambaya za mu faɗi sunayensu, domin suna daga cikin wanda za a caccance sunayensu a ƙarshen wata Idan Allah ya ba su sa'a, za su dace da wannan kyaututtuka da za a raba ƙarshen wannan shirin. Na ma Malam Suleiman kenan tambayan cewa ana kiran wata jiha. Malama Hafsa Zubairu daga ƙasar Saudiya. Salamu alaikum. Malama Hafsa, salamu alaikum.
Saudiya, Hafsa Zubair daga Jidda.
Hafsa Zubair daga Jidda. Salamu alaikum. Sai kin daga sautin ki, ba ma jin ke, Malama Hafsa.
Ni fa ina jin ku. Hafsa Zubair.
Hafsa Zubair, to muna jin ki yanzu. Ya kike ji da wannan shirin namu na fagen gasa?
Wallahi muna murna, ga jira muna ta tsalle a cikin gida mu kaɗai. Allah ya muku albarka.
Amin amin, mun gode sosai. To za ki iya zaɓen lamba domin in karanta miki tambaya.
Lamba 10.
Lamba 10, Malama Hafsa Zubairu daga garin Jidda na ƙasar Saudiya. Wai ki faɗi sunayen mata guda biyu daga cikin matan Manzo sallallahu alaihi wasallam.
To, masha Allah, akwai Khadija, akwai Aisha da sauransu.
Masha Allahu, to mun gode sosai da wannan amsar naki, Allah ya baki sa'a.
Muna murna ga wanda gaida da kai. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na wuni.
Lafiya.
Ya, muna murna da fagen gasa.
To mun gode sosai, ke ma za a karanta miki tambaya ne ki ba da amsa?
Eh.
To me sunanki?
Ah, suna Khadija Zubair.
Khadija Zubair. To Malama Khadija Zubair, ki zaɓi namban tambaya domin in karanta miki shi.
9.
Na'am?
Lamba 9.
Lamba 9. Khadija Zubair, wane ne farkon ladani a musulunci wanda ya fara kiran sallah a musulunci, wane ne?
Bilal.
Masha Allah, ya yi kyau Malama Khadija Zubair daga Jidda na ƙasar Saudiya. Kin dace da wannan amsan kuma Allah ya baki sa'a.
Amin.
Masha Allah, to mun gode sosai. A shajja a sauran ma domin su shiga wannan shirin domin su ma su dace da amsoshin har Allah ya sa su dace da kyaututtukan da za a raba a ƙarshe. To masu kallon mu, kun ji yadda ya kasance. Malam Abdullah Muhammad daga Najeriya. Malam Abdullah, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, daga ina ne haka?
Daga Borno, Najeriya.
Daga Borno, Najeriya. To dubun gaisuwa ga duka mutanen jihar Borno.
Wa alaikum.
Malam Abdullah, kana tare da mu? Malam Abdullah daga jihar Borno, kana tare da mu?
Ina tare da ku.
Masha Allah. Za ka zaɓi lamban tambaya domin in karanta maka shi, in ji amsa daga gare ka. Waya mai ya katse da Malam Abdullah Muhammad daga jihar Borno, Najeriya. Ina ga masu kallon mu sun riga yanzu sun san sau Malam Rabu Hassan daga ƙasar Saudiya. Salamu alaikum, Malam Rabu.
Alaikum salam, Rabi ce, Malam.
Rabi, yawa.
Yawa, Rabi Hassan.
Yawa, daga ina ne haka a Saudiya?
Daga Makka.
Daga Makka, masha Allah. Ya garin Makka yake a wurinku?
Da garin Makka.
Ga ki kina Makka kuma ga ki a fagen gasa, daɗi biyu.
Wallahi muna kullum tun da kuka buɗe wanda muna cikin kallon ku wallahi.
Mato masha Allah, ki zaɓi lamban. Na'am.
Madalla.
Yawa, ki zaɓi lamban tambaya domin in karanta miki shi.
Sai na ɗau ta 11.
Kin ɗau ta 11, an riga an bada shi, za ki iya zaɓen wani.
To, an bada to. To a bani ta 13.
An baki ta 13.
Wai yaushe ne aka buɗe tashar Africa TV 3?
Ranar koko.
Ranan ko shekarar?
Ko to. Ya sami shekara 2 ke, ta tafi shekara 2 ko?
A ni ne nake tambayan, ke baki da daman tambaya, ni zan yi tambayan in ji amsan daga gare ki.
To shi kenan.
Sunan shekaran zaki faɗi, yaushe ne aka buɗe Africa TV 3?
Shekara 3.
Shekara 3 ba adadin shi ba, sunan shekaran.
Eh to kuma wannan ban riƙe sunan ba wallahi, dan ko farkon buɗe da kuma muka fara magana da Isaac.
A to wace shekara yanzu, shekaru nawa kenan baya?
To ni da na ce 3 ko ba su kammala ba ko?
To ko ɗin nan sigar tambaya ce.
To galat dai sai dai to kuma dai shi kenan to.
To Allah ya bada sa'a.
Madalla, an gode.
Na'am, mun gode sosai.
To ga kuma
Mun gode Malama Rabi. Abdullahi Musa daga Saudiya. Assalamu alaikum. Daga Najeriya Abdullahi Musa, afwan. Wayan nasa. To masu kallon mu, an buɗe tashar Africa TV 3 ne a shekarar 2013. Shekarar 2013, 1 ga watan 1 Januwari kenan, 1 ga watan Januwari 2013 aka buɗe rasmiyan kenan a gidan TV Africa TV 3. 1 ga watan 1 2013. Umma Harun daga ƙasar Saudiya, assalamu alaikum.
Ni Hauwa Harun ce.
Salamu alaikum Umma Harun.
Wa alaikum salam.
Ya ahlan wa sahlan. To daga ina ne daga Saudiya?
Daga Saudiya.
Aiwa, a wani gari ne? A wani gari ne a Saudiya?
Jidda.
Jidda, marhab. To, ki zaɓi lamban tambaya domin karanta miki shi.
13.
13 an riga an bada shi, za ki iya zaɓen wani.
12.
14. Wane ne farkon shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar? Kina jin mu Harun?
Hamma Jori.
Wane ne?
Hamma Jori.
Jorin je.
Hamma Jori.
Diori Hamani. Sai kin dawo da na biyun gaba. Ya yi kyau, amsanki ya yi daidai, mun gode sosai, Allah ya sa ki dace. Haka yake, farkon shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar. Mun gode sosai mu ma Umma Harun. Farkon shugaban ƙasa a jamhuriyar Nijar bayan mulkin mallakan Turawa kenan shine Diori Hamani. Malama Umma Harun ta dace da wannan amsan, Allah ya bata sa'a. Akwai muhimman tambayoyi da masu kallon mu muka karanta musu, duk da ba da amsan su ba, za mu sake tunatar da masu kallon mu, amma za mu je hutun rabin lokaci mu sake dawowa.
Musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Ya mata, ya ku adon gari, ai mata ne iyayen al'umma.
Masu iya magana kan ce ciwon ya mace na ya mace ne, mai ɗaki shi ya san inda ɗakinsa yake masa ruwa.
Bayan shirye-shirye da dama da wannan tasha taku take gudanarwa akan abin da ya shafi 'yan uwa mata, a halin yanzu mun gudanar muku da shiri na musamman mai suna Dausayin Mata, domin ku tattauna a tsakaninku kai tsaye a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 da kwata na dare agogon Najeriya da Nijar, wanda ya yi daidai da ƙarfe 10 da kwata na dare agogon Makkatal Mukarrama.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Domin sanin hukunce-hukuncen addinin Musulunci, ku kasance da shirin Fatawa na Afirka TV 3 kai tsaye, wanda zai riƙa zuwa muku a ranakun Lahadi, Talata, Alhamis da misalin ƙarfe 9 da kwata na yamma agogon Najeriya da Nijar, wanda ya yi daidai da ƙarfe 11 da kwata na yamma agogon Makkatul Mukarrama.
Idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa.
Wata neman ilimi ko tambaya akan ilimi ga abin da baka sani ba yana da mahimmanci.
Daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
Ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da gobe.
Domin gina al'umma da lalubo hanyoyin ci gabanta, ku kasance da shirin Dandalin Matasa a kowane mako. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da yake tattaunawa akan abubuwan da suka shafi matasa tare da lalubo hanyoyin magance matsalolin da suke damunsu ta hanyar gayyato 'yan uwanmu matasa mu tattauna da su a cikin shirin. Shirin Dandalin Matasa shiri ne da Afirka TV 3 take kawo muku shi a kowane mako ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:15 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya yi daidai da ƙarfe 10:15 agogon Makkatul Mukarrama. Afirka TV 3, haske leƙa gidan kowa. Afirka TV 3, a sha kallo lafiya.
Hannun matasa, ya mazajen gobe, ya ku zuciyar umma.
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata.
Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A karo na uku kenan har yanzu muna tare da ku a cikin fagen gasa. Tambayoyin naku sun fara matsowa ga karewa. Ina ga masu kallon mu da suke ƙoƙarin su tuntuɓe mu ko su kira mu, duk da wayoyin namu dai suna cike da bibiyar masu kira, har yanzu dai wayoyin buɗe suke domin karɓan kiraye-kirayen ku, domin mu karanta muku wannan tambayoyin, mu ji amsosinku, kuma Allah ya ba mai rabo sa'a. Ka a ja da baya, tambayoyin kamar yadda kuka ji su dukkaninsu haka nan suke, suna daidai da abubuwan da kuke karantawa ko kuma kuke ji a wa'azi a makarantu kuma a gidajen TV makamantan Africa TV 3. Wajen sauƙi dai kun ga yanayin yadda tambayoyin suke, kuma dukkaninsu a haka suke, abubuwa ne na yau da kullum da ba su da wani dogon tunani, ba kuma sai mai zurfin ilimi ba zai iya ba da wannan amsoshin. Ka a ja da baya, a tuntuɓe mu domin a karanta muku wannan tambayoyin. Mun ce za mu tsaya akan wasu tambayoyi muhimmai da wanda muka karanta wa masu kallon mu. Mun yi tambaya akan wata jiha mai suna Birnin Shehu, wacce ce? Malam Rabi'u Muhammad daga ƙasar Libya, salamu alaikum. Malam Rabi'u, salamu alaikum.
Salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya mun lafiya?
Alhamdulillah. Masha Allah, Malam Rabi'u, ya ake ciki ne a Libya yau? Duk da cewa mun saba da kiraye-kirayen ku, ga kanan kai ne na biyu daga Libya yanzu. Ya kuke ji da shirinmu?
Alhamdulillah, muna da matsalar network ne wallahi matsala.
Masha Allah. Za ka zaɓi namba domin karanta maka tambayar.
Na zaɓi lamba 4.
Lamba nawa?
Lamba 4.
4. Masha Allah. Wai da sunan wani mutum ne ake kiran wannan mashahuriyar jami'a da take Najeriya, ABU?
ABU da sunan wani mutum ne ake kiransa da ABU?
Zai je samun nauyi wannan yawan zaman.
Ta maka nauyi? Kaɗan ƙara ƙarfi dai, ba ta da nauyi. ABU mashhuri. Na'am. To Malam Rabu, Malam Idris Isa daga ƙasar Sudan, salamu alaikum.
Malam.
To Malam Idris, za ka iya zaɓen namba domin karanta maka tambayan.
Kawai na zaɓi ta 10.
Ka zaɓi ta 10, amma an riga an ba da ita, za ka iya zaɓen wata.
Na'am, a bani ta 11.
Ita ma haka zalika an riga an ba da ita.
Sani an riga an ba da ta, a bani ta 14.
A baka ta 14, haka zalika an bayar da ita.
A bani ta 19.
A baka 19, to masha Allahu, ka tsallake daga sama haka. Masha Allahu, kuma ka zo daidai inda ake so, kuma abu ne mai babba. Tambaya na 19 yana cewa surorin Alƙur'ani guda nawa ne? Adadin surorin Alƙur'ani guda nawa ne?
Surorin Alƙur'ani?
Na'am.
Tun daga Nasu har Bakara?
Na'am.
Na'am. Eh to malam ya nauyi wannan inda
ya yi nauyi. To Malam Abu Umaila daga ƙasar Najeriya. Assalamu alaikum. Abu Rumaila. Assalamu alaikum Malam Abu Rumaila.
Wa alaikum salam.
Barkan ka da zuwa Africa TV. Ya kake ji da shirin fagen gasa?
Gaskiya yana zabura ne sosai, ina jin daɗi da murna.
Masha Allahu, musamman sauƙin tambayoyin da kake ji.
Eh gaskiya.
Daga ina ne a Najeriya? Daga ina ne a Najeriya?
A Neja State.
Neja?
Eh.
Masha Allah, Neja State. To za ka iya tambaya zaɓen lamba domin karanta maka tambaya. Na'am.
11.
11 an riga an bayar da ita.
20.
20, masha Allahu. Wai tambaya mai namba 20 yana cewa, to ba sai an karanta shi ba, tunda wayan namu ya katse da Malama Usaina Bakri daga ƙasar Gabon. Salamu alaikum. Na'am Malama Usaina.
Na'am.
Barkan ki da zuwa Africa TV.
Yawwa, barka dai.
Ya kike ji da wannan shirin?
Alhamdulillah, shirin nan na da kyau.
Mu ma muna farin cikin da mu karɓi wannan wayan daga ƙasar Gabon.
Haka ne.
Yawwa, za ki iya tambayan lamba domin karanta miki shi.
Lamba 20.
Lamba 20, wadda ita ce kafin aka zaɓa amma ba mu karanta shi ba, shine akwai wani sarki a Afirka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya umarci sahabbansa da su yi hijira wajensa domin ba za a zaluntan wani a gunsa ba. Wane ne wannan sarkin?
A Abuja.
A ƙasar Habasha yake wani sarki, manzon Allah ya umarci sahabbansa da su yi hijira zuwa gare shi ko ƙasar shi domin ba a zaluntan wani abu.
Sunan ya kwanta mini. Sunan ya kwanta mini.
Filin?
Sunan ya kwanta mini, na san dai Abacha ne.
To masha Allah. To masu kallon mu, duk da ƙoƙarin da kuke yi domin tuntuɓar mu akan wannan tambayoyin, sai dai lokaci na halinsa. Mun gode da wannan musharakan, sai kuma a wani makon idan Allah ya kai mu da sabon tambayoyi da kuma da sabon shirinku akan amsa wannan tambayoyin da za mu muku. A haka muka kawo ƙarshen wannan fagen ko kuma Tambayoyin da muka tsara su a wannan, sai kuma wani mako idan Allah ya kai mu. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya ba mai
Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Manya da yara ba warewa, yau ga shirin ku mai wayarwa don ci gabanmu mai ɗorewa domin mazan mu kai har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Manya da yara ba warewa, yau ga shirin ku mai wayarwa don ci gabanmu mai ɗorewa domin mazan mu kai har mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Ta shafi dukkanin fannonin duk rayuwar mu har addini har ma da ilmukan zamani domin samari har 'yan mata. Gasar musabaka don ilmantarwa a gun maza har mata. Gasar musabaka.